الحمد لله على كرمه، الحمد لله على إحسانه ونعمته، الحمد لله على منه وعطائه، الحمد لله على نعمة الإيمان والإسلام، وعلى نعمة التوحيد والسنة، وعلى نعمة الصحة والعافية. Bayin Allah, mu ta shafi bayani akan illolin munafunci da kuma illar da munafunci yake da shi, da kuma bayanin hatsarinsa a cikin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yadda Allah Ta'ala ya tona asirin munafukai da irin ɗabi'o'insu da halayensu na kawo ruɗu a adam. Allah Ta'ala ya ce: "Iza ja'akal munafiquna", idan munafukai sun zo gabanka, ƙalu, sai su ce, "Nashhadu", lalle mun shaida, "innaka la rasulullah", lalle kai manzon Allah ne. "Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu", lalle Allah Ta'ala ya san haƙiƙa kai manzonsa ne. "Wallahu yashhadu", Allah shine shaida, "innal munafiqina lakazibuna", lalle munafikai ƙarya suke yi, ba su yadda da manzancinka ba, ba su yadda kai annabin Allah ba ne, haka suke sukan ka kowace fuska. Allah Ta'ala ce: "Wala tuti'il kafirina wal munafiqin", kada kai biyayya ga kafirai, kada kai biyayya ga munafikai. Suna la in raja'ana ila al Madina, da mu Madina, sai maɗaukaka sun fitar da makaskanta. Suna nufin makaskanta a nan annabi da sahabbansa. Sai Allah Ta'ala ya ce: "Walillahi izzatu walirasulihi walil mu'minin walakinnal munafiqina la ya'lamun." Buwaya tana ga Allah, buwaya tana ga da manzon Allah, buwaya tana ga muminai, sai dai munafukai ba su sani ba. Suka ce: "La tunfiqu ala man inda rasulillah hatta yanfaddu", kada ku ƙara taimakawa mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har sai sun gaji sun watse. Allah Ta'ala ce ba su sani ba cewa taskar sama da taskar ƙasa a hannun Allah take. To wannan shine ɗabi'a ta munafunci da Allah ya ta jan hankalin macin Alƙur'ani, ya ce: "Iz yaqulu munafiquna", yayin da munafikai suke cewa, "wallazina fi qulubihim maradun", da wanda akwai ciwon munafunci a zuciyarsu, "garra haula dinuhum", lalle waɗannan addinin su ya yaudare su. Wa man yatawakkal ala Allah, wanda ya dogara ga Allah, fa inna Allah, lalle Allah zai tattaro kan munafikai duka, mazansu da mata, ma yaransu da manya, wal kafirina fi jahannama jami'a. Yace akai wannan manzo, ka yaƙi kafirai da munafikai ka kuma tsananta musu. Bayan Allah, munafunci, kalmar nifaq, an samo ta ne daga wani rami da kurege yake yi ko yanyawa take yi, wanda yake masa ƙofa ƙofa daban-daban. In an bi shi ta nan sai ya fice ta can, in an bi shi ta can sai ya fice ta can. Da Allah ya ce: "La ilaha ula'i wa la ilaha ula", su ba a nan ba, su ba a can ba. To wannan ɗabi'a ta munafunci shi yasa ma ni malami ya ce a koyawa maza suratu Tauba domin su san illan munafunci, ka hijabi da kuma tsare mutunci wajen mu'amalar shiga gida da fita. Domin duk mutumin da ya kasa yi wa dokin ƙofarsa doka, to ba abin da zai hana shiga gidansa ko ya fita. In ya zamo gidanka ba boda, boda gidanka babu iyaka, ba masu tsaro, baka san wa yake shiga ba, baka san wa yake fita ba, baka san sanda aka shigo ba, baka san sanda ake fita ba, to duk abin da ya faru kaka zargi kowa sai kanka. Da haka wani malamin ka kai masa ƙara ana barna a gidanka, sai ce: "Ya ƙofar gidanka take, a buɗe take ko a kulle?" In ka ce: "A gafata mala, buɗe take," ce: "A to kowa ya buɗe gidansa, ai ya san dole wani abu zai shiga ba tare da ba." Shi yasa duk da ka je a duniya ba inda zaka tare da ƙofar gida a buɗe sai a garinmu. Duk gidan duniya a kulle yake, na bature da na balarabe, kowa kulle gidansa yake. Sai ka kwankwasa idan zaka shiga, sai kuma ka nemi izini in zaka fita. Da ƙofar gidanmu ba izinin shiga, ba izinin fita. To shi yasa sai barna ce ta shigowa baka sani ba, sai abu yayi nisa sai ka ga cewa ashe an maka illa, kafin a gyara kuma an kai ƙasa. Allah ya tsare mu. To da haka wannan shine ɗabi'ar munafunci, barin ƙofa, mutum ya bar ƙofa addininsa a buɗe, komai ya shigo, komai ya fita, abu mai kyau ya ta fita, mummuna ya ta shigowa. Kamar yadda waccan dabba take yin ƙofa ƙofa iri-iri, in an takura ta a can to tana da wata ƙofar, in an matse ta a can Tana da wata ƙofa ita ta can, sai ta fita ta can. To da haka wannan shine ainihin kalmar da aka samo, wato munafunci. Daga nan ne kuma Allah Ta'ala ya ta sukan munafukai, ya ta faɗan illolinsu. Malam Jurjani ya ce abin da ake kira munafunci, ka bayyana imani a bakinka, amma a zuciyarka ka ɓoye kafirci. Sannan kuma ka bayyana musulunci da alheri, amma a zuciyarka akwai kafirci, akwai shirka. Da haka munafunci shine ka shigo musulunci ta wata fuska kuma ka fita ta wata fuska. To da haka munafiki shi bai shigo musulunci gaba ɗaya ba, balle a kira shi cikakken musulmi. Shigo bai fita ba, balle a kira shi fitacce. Yana nan kan katanga yana wa musulunci illa. Wannan shine Abdullahi bin Ubay bin Salul. Allah ya jarabce shi da son mulki. Da Annabi ya shigo Madina sallallahu alaihi wasallama, duk sai aka yi masa cappa aka bi shi. Wannan abu sai ya tsaya masa a rai, ya shiga damuwa. Ya ga in ya ce bai shiga musulunci ba, za a yi masa hukuncin kafirai. In kuma ya shigo, to ya shigo abin da baya so. Da haka sai ya raba kafa, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Idan musulunci ya yi nasara, sai ce dama yana ciki, da shi aka yi. Addarkil asfali minan nari. Allah Ta'ala ya siffanta munafukai da siffofin sharri gaba ɗaya na kafirci da rashin imani da izgili wa addini da masu addinin da kuma yi wa musulunci ba'a da karkata baki ɗaya zuwa ga taimakawa makiya addinin musulunci da yin tarayya da su a wajen gaba da musulunci. Wannan ana samu a kowane zamani, a kowane guri, a kowane yanayi. Munafiki zai bayyana ya yi imani da Allah da mala'ikunsa, littafan Allah da yanar lahira, amma a zahiri duk bai yadda da waɗannan ba, ƙaryata su yake. Bai ma yadda da girman Annabi da matsayinsa da manzancinsa ba, kai bai ma yadda Allah ya aiko annabi ba. Irin wannan munafunci yana komawa zuwa ga nau'i shida. Duk wanda ya mutu akan ɗaya daga cikin shidan nan, ba sai ka haɗa su duka ba, kowane ɗaya mutum ya mutu a kai, to ba zai shiga aljanna Allah ba har abada. Na farko shine takazibin rasul, mutum ya ƙaryata manzon Allah. Mutumin da ya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya mutu akan wannan ƙaryatawar, to ba shi ba aljanna har abada. Na biyu, takzibu ba'd ma ja'a bihin rasul, mutum ya ɗauki wani shashi na saƙon da manzon Allah ya zo da shi, ya ce wannan shashin bai yarda da shi ba, wannan shashin ba musulunci ba ne, wannan ƙarya ne. Irin waɗannan sun kasu kashi uku masu wannan. Wasu sun diramma Ƙur'ani, Ƙur'ani suka diramma, suka ce sai an cire abu huɗu a cikin Alƙur'ani. Na ɗaya, ayoyin jihadi. Duk ayar da ta ce a yi jihadi, sun ce ba su yarda da ita ba. Sannan na biyu, sai an cire duk wajen hudud, inda Allah ya ce a bulale mazinata, a yanke hannun ɓarawo. Sai su ce an yanke hannun ɓarawo bai dace da wannan zamani ba, domin kowa ɓarawo ne. In aka ce za a yanke hannu, ai kusan hamma iya ba a nan wani ya iya, inda baka gane ba nan wani ya gane, inda abin ya tsuke maka a nan yawa wani faɗi, inda ya maka kusa a nan yawa wani nesa, inda ba shi da zurfi a gurinka wani ana yake da zurfi. Yasa Allah ce wa fawqa kulli zi ilmin alim. Duk mai sani akwai sama da shi, duk mai sani akwai sama da shi, har a tike zuwa ga ilimin Allah, shi kaɗai ne wanda ba shi da wato sama da shi. Amma komai, wa ma utitu min ilmi illa qalila. In dai karatu ne, kakkai takama ka san komai, ka bawa ma'abota sani. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Allah ya ce ku tambayi masu sani in ba ku sani ba. Duk abin da aka tambaye ka in baka sani ba, ka je ka nemi masani ya maka bayani. Wannan shine mutum zai zauna lafiya ko ba zai zama cikin matsala ba. Haka kowa yakan gamu da abin da bai gane ba, ko ya gamu da abin da bai fahimta ba, ko ya gamu da abin da ya masa nauyi. Wani mutum ya samu Abdullahi dan Abbas, ya ce, ya bina Abbas, wallahi wasu ayoyi Alkur'ani suna rikita ni. Sai ce, ina da ina? Sai ce, inda Allah ya ce wa qifuhum innahum mas'uluna, a tsaye da su za a yi musu tambaya. Da inda ya ce la yus'alu an zambihi insun wala jan. Ice can ya ce ba za a tambaye su ba, can ya ce a tsaye da su za a yi musu tambaya, yaya lamarin yake ne? Sai Abdullahi dan Abbas ya ce, to wannan abin ai mai sauƙi ne, ita alkiyama din ce mataki mataki ne. Wani gurin za ka zo da abin da za, yanzu misali mutumin da ya sallah mai kyau, in an zo wajen sallah za a tsaye da shi? Ba za a tsaye da shi ba. Amma ya yi kisan kai, An zo wajen kisan kai, sai a tsaye da shi. Misali, kamar boda ne. In ka zo boda za ka shigo ƙasa, za ka tarar da jami'an tsaro iri-iri, ko akwai abin da zai duba. Wani motar zai duba, ba ruwansa da kai. Wani kuma kai zai duba, kai ɗin wani irin ɗan wace ƙasa ce. Kamar wa kenan? Immigration zai duba kai, custom zai duba motar, akwai mai kuma akwai 'yan sanda za su checking ko akwai wani kayan laifi. Sannan akwai kuma watakila ma mai jami'an lafiya za su duba, akwai kuma masu wannan anti-drugs, su ma za su duba su ga ko akwai ƙwaya. Kowa akwai abin da zai dudduba. In ka wuce wannan, sai wannan ya tsaye da kai, ba ruwansa da abin da wancan ya bincika, sai ya bincika nasa. In ka wuce, shi ma nan sai ya tsaye da kai ya bincika. Ice to ayyukan da Allah ya sa mutane su yi iri-iri ne. Wani ya yi addini mai kyau amma ya yi kisan kai, a wajen addini zai wuce lafiya lau, amma zai kisan kai sai a tsaye da shi. Wani kuma bai yi kisan kai ban, ana binciken masu kisan kai sai a ce ya wuce. Yace to alkiyama ce guri guri, shi yasa a wani gurin Allah ya ce za a tambaye su, a wani guri ya ce ba za a tambaye su ba. Ma'ana za a tambaye su abin da suka yi, ba za a tambaye su abin da ba su yi ba. Kuma kowa ya yi wani abin da wani bai ba, wani ya yi abin da wani ya yi. Sai ya ce alhamdulillah, kaga ya fitar da kansa daga matsala, tunda bai gane ba sai ya tambayi wanda ya gane, sai ya masa bayani. Saboda ayoyin Qur'ani kashi biyu ne: akwai ayoyin da a fili suke bayanin su, akwai kuma masu rikitarwa, sai ka nemi masana. To in mutum bai wannan ba sai ya halaka. To da haka jin haushin manzon Allah, ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine babban munafunci. Na biyu, ƙaryata shashin abin da manzon Allah ya kawo. Sannan na uku, jin haushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai waɗanda a ransu suna jin haushin manzon Allah, da haka duk wani abu da za su faɗa da zai taɓa darajarsa ko mutuncinsa sai sun yi. Jin haushin ya da su a ransu. To wannan munafunci ne, mai shi ba zai shiga aljanna ba. Ko kuma jin haushin abin da manzon Allah ya zo da shi, ko da ba duka ba, ka ɗauki wata doka ko wani umarni ko wani ko hani ko wani labari da manzon Allah baya, ka kaskanta labarin, ka wulaƙanta shi, ka mai da shi abin ba'a, wannan yana cikin munafunci na aƙida. Sannan farin ciki da faɗuwar musulunci. Idan musulunci yana shan wahala a hannun kafirai, ka dinga jin daɗi a ranka, wannan ma munafunci ne. Da kuma jin haushi idan musuluncin manzon Allah yana nasara, ana samun ɗaukaka na musulunci, mutum ya dinga jin wato baƙin ciki, ana samun ci baya a musulunci, ya dinga jin farin ciki. To abu shidan nan Allah kakka samu mutu a kai: ƙaryata manzon Allah, ƙaryata saƙon manzon Allah, jin haushin manzon Allah, jin haushin saƙon manzon Allah, farin ciki da ƙasƙantar addinin manzon Allah, baƙin ciki da ɗaukaka addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan duk a zuciya suke. Duk mai su ko ɗaya daga ciki, wallahi ba shi ba aljanna Allah har abada. Allah ka tsare mu. To ragowar munafuncin kuma shine ba na aƙida ba ne, mai yinsa baya fita musulunci, amma fa ya kama hanya. Shine kowa ya je ya duba zuciyarsa, babu abu shidan nan a ciki? Ba ka ƙaryata annabi, ba ka ƙaryata saƙon annabi, ba ka jin haushin annabi, ba ka jin haushin saƙon annabi, ba ka farin ciki da ci bayan addinin annabi, ba ka baƙin ciki da ɗaukakar addinin annabi. In amsa ta zamo eh, to ka godewa Allah ya kare ka daga munafuncin zuciya mai illar kenan. To sai mu duba kuma na fili. Shi na filin abu biyar ne. Wannan kan da wuya ka same mu ba a ciki ba, sai dai Allah ya yafe mana. Na farko, ƙarya. Na'am, ƙarya. Na biyu, saba alƙawari. Na'am. Na uku, cin amana. Na'am. Na huɗu, yaudara. Na biyar, yawan gardama da musu. Wayo Allah, Allah ka yafe mana. In ka kuɓuta daga wancan, sai ka ɗan ji ka a cikin wancan ɗan kaɗan, ko ma kana ɗan taɓa biyar ɗin duka, a ɗan taɓa ƙarya, a taɓa saba alƙawari. Kai har jama'a suna mana shaida, wata a ce wa ya faɗa, a cewa shi kai ƙyale shi, maƙaryaci ne. Wato har ka shahara ma da ƙaryar. Ko kuma a ce waye maka alƙawari, a cewa ne ce ƙyale shi, shi ya maka alƙawari, ta ai wannan alƙawarin sa banza ne. To wallahi kakka yadda ai maka shaida da waɗannan abubuwan guda biyar. Har jama'a suna faɗa tun kana da rai, balle ka mutu. Ƙarya, ko kana yi ka dinga ɗan ɓoye ta, kuma a dinga yin ƴar kaɗan.
Kar ta yawa. In ta yawa aka san ka da ita, to bala'i ne. Alkawari in ka san ba za ka cika ba, kawai ka ce gaskiya ba zan yi alkawari ba. In kwa ka yi, duk rigima, duk ruwa, duk hadari, sai ka cika. Kakka ɗau alkawarin da ba za ka cika ba. Sannan an baka amana, ko ta kuɗi ko ta aiki, ko kai ƙoƙari ka riƙe amanan nan, ka rabu da mutane lafiya da amanar da suka baka. Sannan ba yaudara, komai a yi shi a fili. Sannan husuma da musu, duk abin da ya koma husuma da musu, to ka ja bakinka kai shiru. Ita husuma da musu ba ta haifar da alheri. Allah ka tsare mana aƙidanmu, ka tsare mana imaninmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka raba mu da munafunci da kafirci da shirka da bid'a da mugayen laifuffuka. Allah ka tsare mana imaninmu. Allah ka tsare mana imaninmu da kai, ka tsare mana imaninmu da annabinka. Allah ka raya mu rayuwa ta addini. Allah ka sa mu mutu da imani. Allah ka sa mu yi kyakkyawar rayuwa. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka yaye mana dukkan damuwa ta zahiri da baɗini. Halin da muke ciki, Allah ka sani, muna cikin tsanani, muna cikin wahala ta ɓangaren addini, ta tattalin arziki, ta tsaro. Allah duka ka yaye mana wata damuwa. Allah ka tsare mana imaninmu, ka tsare mana rayuwarmu, ka tsare mana mutuncinmu, ka tsare mana arzikinmu. Marasa lafiya daga cikinmu, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka tsare musu. Wanda suke da damuwa, Allah ka yaye musu. Wanda ba su da damuwa, Allah ka tsare musu damuwar. Allah muna neman taimakonka da agajinka da tallafinka da tsarewarka da kiyayewarka. Allah ka shiga lamarinmu. Allah kada ka ban mu da kanmu ko da kiftawa ido ne. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammad.